To a yau mutane na zan nuna muku yadda za ku koyi editing, saboda editing shine ƙashin bayan wannan sana'a ta content creation. Dole sai ya zan ka iya editing, ko da a ce baka yin bidiyo naka na kanka, to za ka riƙa ɗauko bidiyo na wasu, misali a Vidmate ko kuma TikTok ko kuma wani wuri, wani platform da haka, za ka riƙa ɗauko bidiyo na wasu kana yin editing, kana ɗorawa a account ɗinka, kai ma kana samun kuɗinka. Saboda idan baka wa bidiyo editing baka ɗora shi a account ɗinka, to zai jawo maka matsala. Facebook ba za su taɓa biyan ka ba, kai ba ma Facebook ba, kowane YouTube, TikTok ba za su biya ka ba in dai kana ɗora bidiyo wanda ya zan ba naka ba ne kuma baka masa editing. To yau zan nuna muku hanyar da za ku koyi editing nan take cikin sauƙi. Zan nuna muku insha Allahu za ku iya editing mai kyau yadda za ku ɗora bidiyo ko da ba naku ba ne cikin sauƙi, kuma zai hau kuma normal, ba za a ce wannan bidiyo ba naku ba ne ko kuma ba ku yi editing ɗin shi ba, ba ku ƙara editing ɗin shi ba. A yau zan nuna muku yadda za ka yi editing a cikin CapCut, wanda ko bidiyo ba naka ba ne to za ka iya ɗora shi a Facebook kuma ba zai baka matsala ba. Insha Allah yau zan nuna muku. Yanzu mun shiga a cikin application mu na CapCut. Gashi nan yana scroll na buɗewa, yanzu zai buɗe insha Allah. Da ya buɗe za mu shiga mu fara gwaggwada muku yadda za ku yi bidiyo, yadda za ku wa bidiyon ku editing, wanda ko da ɗauko shi kuka yi a cikin wannan YouTube ko kuma wani wuri a saman social media, bidiyon da ya zan ba naku ba ne, to za ku iya ɗora shi a Facebook kuma ba zai ba ku matsala ba. Facebook za su anshe shi har ku fara samun kuɗi. Gashi nan mun shiga new project. To yanzu zan shiga in ɗauko bidiyo na. Gashi nan yana scrolling zai buɗe. A'a, gashi nan. To zan je in ɗauko bidiyo na yanzu. Ga bidiyo na na ɗauko, sai ka danna wurin add ɗin nan, gashi nan na ƙasa. To gashi na ɗauko. To abin da za mu yanzu shine wannan wurin, misali yanzu idan ka ɗauko bidiyo, su Facebook abin da suke da buƙata, ka ɗauko bidiyo wanda ya zam, bidiyon wanda ya zam idan ka ɗauko shi ba naka ba ne, to ka ɗan ƙara mishi wani value, ka ƙara mishi wani abu a cikin shi, walau ka ƙara mishi bidiyon ka ko kuma ka sa muryarka a ciki. To yanzu farko zan nuna muku yadda za ku sa muryar ku a cikin bidiyo. Farko abin da za ka yi shine, idan ka ɗauko bidiyo kamar yadda na ɗauko nawa yanzu gashi, ka ɗauko bidiyon da ka san ka ɗauko a social media wanda ba naka ba ne, na wani ne. To da ka shigo kamar yadda ka ga na shigo a farko, to da ka shigo sai ka danne shi haka, ka taɓa shi nan kan shi ɗin za ka taɓa. Da ka taɓa shi sai ka jawo nan ƙasa, ga su nan za ku gani, gashi nan zai kai mu wurin volume, ga volume nan. To zan taɓa volume ɗin sai in ja abin nan ƙasa. Kun ga 100 yake, to zan ja shi ƙasa gaba ɗaya in cire mishi volume. Ka fahimta? To na cire, gashi nan na cire volume gaba ɗaya, kun gani, gashi nan na cire. To zan je yanzu in ɗora murya ta ɗin kamar yadda ake ɗora murya ne zan nuna muku yanzu. To gashi za mu jawo mu shiga wurin audio ɗin nan, gashi nan zan nuna muku, gashi nan. Idan ka taɓa shi sai ka jawo, ka jawo, ka jawo, ka jawo, gashi nan wanda suka rubuta record ɗin nan, sai ka danna shi. Da ka danna shi sai ka sa wannan, gashi nan ɗaya, gashi nan. To da zaran sai ka fara ɗumin da za ka fara, gashi nan yanzu yana tafiya, sai ka fara. Kamar misali in ce a wannan bidiyo a yau, to kuna ganin abin al'ajabi gashi nan a bidiyo kaza kaza, ka dai sharhi akan bidiyon shi ake buƙata, ka ɗan yi wani ɗumi a bidiyon, ka yi sharhi akan abin da bidiyon yake koyarwa a ciki ne ko bidiyon yake tafiya a ciki. To da zaran ka kammala sai ka yi haka, da ka taɓa shi kenan sai ka sa wannan marking ɗin. Da zaran ka yi haka nan shi kenan, sai ka zo nan sama inda suka sa export ɗin nan, gashi nan nan sama, sai ka taɓa shi. Idan ka kalli wannan bidiyo nawa, na gode sosai, sai mu haɗe a bidiyo na gaba. Na gode sosai, kamar liking, kamar sharing. Idan baka yi follow ba kai follow, idan kuma ka yi follow kai mun liking, kamar sharing. Na gode sosai.